بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد ابن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka da muke haɗuwa da wannan huskoki masu albarka, ba don komai ba sai don mudarasa na wannan littafi mai albarka, littafin shaikhin malamin nan mashhur, al-imam ash-Shatibi ar-Ru'aini al-Andalusi, a cikin manzumar sa mai albarka Hirzul Amani wa Wajhu Tahani, wadda ta fi shahara da ash-Shatibiyya. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan karatu da muke gabatarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya saita harsunan mu akan faɗin daidai, sannan abin da kuma muka faɗa kan kuskure Allah shi yafe shi ya kankare shi daga cikin zukata. Kamar yadda aka sani, muna nan dai cikin usul na ita Shatibiyya din, muna kusa ƙarshe ƙarshe, muna cikin wato babi mai bi mana ƙarshe a cikin usul, shine babu ya atil idafa, wanda za mu yi karatun ƙarshe a cikin wannan babi insha Allah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kamar yadda muka riga muka sani cewa ita ya atul idafa wadda mun riga mun yi bayani akan ta, ta kasu kashi shidda ne. Kashi na farko shine a samu ya'ul idafa ba'da hamzatu qat'in maftuha, a samu ya'un ta idafa bayan ta an samu alhamza mai wasali sama. Sannan ta biyu a samu alhamza mai wasali ƙasa. Ta uku a samu alhamza mai ruhu'a. Na huɗu a samu ya'ul idafa ba'daha hamzatul wasli al-maqruna bi lam ta'rif. Na biyar mu samu hamzatul wasli wadda take mufrada, wadda lam tuqran bi lam ta'rif, sannan lam ta'rif. Sannan na ƙarshe a samu hamzu wadda ya'ul idafa bayan ta zamba alhamza ba ne, ko ne harafi ne wanda dai ba alhamza din ba. To mun yi guda huɗu, yanzu za mu tashi na biyar, shine samun hamzatul wasli bayan wato ya'ul idafa wadda take mufrada, ita hamzatul wasl din ba maqruna bi lam ta'rif ba. To shine Imam Shatibi a wannan baiti na 25 yake cewa: wa sab'un bi hamzil wasli fardan wa fathuhum akhi ma'a inni haqquhu laitani tala laitani hala. Wa sab'un bi hamzil wasli fardan wa fathuhum akhi ma'a inni haqquhu laitani hala. Wa nafsi sama dhikri sama qaumi ridha hamidu hudan ba'di sama safuhu wila. Yace wa sab'un, wato akwai wasu guda bakwai su ya'ul idafa din, wanda bi hamzil wasli, wanda suna tare ne bayan su an samu hamzatul wasli, amma fardan, wanda take al-mufrada kenan, wanda ake da saɓani gare su ga qurra shine hamzoji hamzatul wasli guda bakwai ne wanda suke mufrada ba haɗe da lamar ta'rifi ba. Sai ce wa fathuhum, wato masu yi musu fatha, akhi ma'a inni, akhi Haruna akhi ushdud bihi azri, an bayyana ko da kuma inni istafaituka ala an-nas bi risalati. Kaga akhi ushdud, kaga ba hamzatul wasli amma ba maqruna bil lam ta'rif ba. Inni istafaituka ala an-nas, kaga ita ma wannan. To masu yi musu fataha haqquhu, su ne haqqu wa makkin wa haqqun fihi. Kaga Ibnu Kathir da Abu Amr al-Basri suke cewa Haruna akhi yashdud bihi azri. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي. Da kai mutum ya ce inni yastafaituka, qira'a ta Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri. An fahimta ko? Sai ce laitani hala, wato laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila, ya wailata laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila. Wake mashi, wato wake mashi fataha shine Abu Amr al-Basri. Sai ce ya wa qala ar-rasul ya rabbi amiyan wa qala miyane ba shi ba ne, laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasul sabila, ya wailata Laitani yattakhadtu, laitani yattakhadtu kenan, tunda Abu Amr ne. Laitani yattakhadtu ma'a ar-rasuli sabila, ya wailata laitani yattakhadtu ma'a ar-rasuli sabila. Wannan qira'a ce ta Abu Amr, shike karantawa laitani yattakhadtu. Sai ce wa nafsi, kalmar nafsi, wastana'tuka li nafsi dhahab, wastana'tuka li nafsi dhahab. To mai karantawa wastana'tuka li nafsi yadhhab sama sune Nafi' da Abu Amr ibn Kathir, sune 'yan sama ɗin nan tan sama, ahlu sama, suna karanta shi wastana'tuka li nafsi yadhhab anta wa akhuka bi ayati. Sama dhikri, sai dhikri ita kuma miya ne wala tanya fi dhikri dhhaba ila fir'auna. Masu karantawa zuddi ahlu sama din dai ne. Maimakon ya ce wa nafsi sama dhikri misali ya game su, sai zan baita shi ba shi, sai ce wa nafsi sama dhikri sama. An fahimta ko? Su ma suna karantawa wala tanya fi dhikri yadhhaba ila fir'auna innahu tagha misali ko. To qaumi yarida hamidu hudan, qaumi yarida hamidu hudan, kaga ahlus sama ne mutum guda ɗaya hita, mutum guda ɗaya hita, wane ne ya fita? Qaumi yarida hamidu hudan. A'a, a'a, qaumiya arida Nafi, Hamidu Abu Amr, hudan Bazzi, Qunbul kawai ya fita. Masu karantawa qaumiya wa qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, sune ahlu sama'in banda Qunbul, ahlu sama banda Qunbul suke karanta haka qaumi yattakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. To na'am, sai ce ba'di sama, ba'di yasmuhu Ahmad, sama safuhu, shi kuma sama safuhu, ahlu sama tare da ba tare da Shu'ba. Ka kenan a shi Shu'ba ya bi su ga ba'd yasmu. Kenan kana karatu da riwayar Shu'ba na Asim da kace min ba'd yasmuhu Ahmad wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di yasmuhu Ahmad. Ahlu sama ne tare da Shu'ba. An fahimta ko? To wannan shine abinda wannan baituta guda biyu suka kunsa. Sai malamin musaylla shi yace muna hadha huwa al-qism al-khamis, wannan shine kashi na biyar cikin kashe-kashen ya'atul idafa. Wa huwa an yati ba'da al-ya'i hamzatu waslin mufrada, a samu bayan ya'ul idafa a samu hamza ta wasli amma mufrada, laysa ma'a lam ta'rif, ba ai iqra, ba ai wato iqtiranin ta ba, lam tuqran bi lam ta'rif. Wa qad warada hadha an-naw' fi sab'ati mawadi' ala an-nahw at-tali, wannan nau'i yazo a waje guda bakwai akan misalin zai baka. Al-awwal Haruna akhi shdud fi surati Taha. الثاني إني اصطفيتك على الناس برسالاتي، وفتح الياء في الموضعين ابن كثير وأبو عمرو وأسكنها غيرهما كما يدعي قباتا. الثالث نأكو يا ليتني اتخذت في سورة الفرقان، فتح الياء فيها أبو عمرو وحده وأسكنها غيره، والدليل ليتني حلا. الرابع والخامس واصطنعتك لنفسي اذهب ولا تنيا في ذكر اذهب، الموضعان في سورة طه، وفتح الياء فيهما نافع وابن كثير وأبو عمرو أهل السماء وأسكنها غيرهم، والدليل ونفسي سما ذكري سما. أم فهمتكم؟ السادس إن قوم اتخذوا في سورة الفرقان، فتح الياء فيه نافع وأبو عمرو والبزي وأسكنها غيرهم، والدليل قوم يرضى حميد حودا. السابع نبكوي من بعد اسمه أحمد في سورة الصف، فتح يا أبو نافع وابن كثير وأبو عمرو وشعبة وأسكنها غيرهم، والدليل من بعد وبعد سما سما صفوه ويلا. To sai baiti na gaba yace wa ma ghairi hamzin fi 30 khulfuhum wa mahya yaji bil khulfi wal fath khuwila. Wa ma ghairi hamzin, wato a samu yawon idafa babu alhamza ba gare ta, ina shine kashi na ƙarshe na shidda din. To fi 30 a sabanin qurra'u khulfuhum fi 30, sabanin su cikin waje 30 ne. In banda wannan wurin 30 sauran wurare to sun ittifaqi. Sabani na qurra to wannan ne a wuri 30. Sai ya ce wa mahyaya je, amma ka kalmar mahyaya kaga ai babu mahyaya, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, kaga mahyaya bayan ta ba hamza bace wawun ne.
To je wa aje Imam Warshu a bil khulfi, wato Imam Warshu yana da fataha amma bi khilafin anhu, kenan yana da fataha yana da iskani. Wal fathi khuwila, fatahata kull qurra ada Nafi, kull qurra ada Nafi, da ma kha'u shine ramzin su, wa sittatu bil kha'i laysa bi aghfala. To dukkan qurra suna mata fataha in dai ba Nafi ba. To kuma shi ma Nafi Warshu an ce yana yin mi, yana fataha kuma yana iskani. To wa ya rage kenan? Qalun mi yake yi? Dauri dan shi abba a faɗa ba. Kenan shi Qalun qawlan wahidan yana cewa mi wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. An fahimta ko? Kaga nan kenan wane ne kawai ya keɓanta da wannan? Imam Qalun shi ɗaya infiradi bil iskan, dan wani shi yana da iskani kuma yana fataha kamar saura. An fahimci wannan ko? To shi ne ma lati hadha huwa al-qism as-sadis, wa huwa an yati ba'da ya al-idafa harf min huruf al-hija غير همزة القطع وهمزة الوصل. وقد ورد اختلاف القراء في 30 موضعا في هذا القسم على النحو التالي: كلمة محياي في ونسكي ومحياي في سورة الأنعام ورد فيها عن ورش وجهان في الياء الثانية الفتح والإسكان. ففي الإسكان قرأ الداني من طريق الأزرق على أبي القاسم الخاقاني وابن غلبون. Wato ta hanyar iskani shi Imam wato Imam Abu Amr Dani ya karanta daga wato hanyar Azraq, shi kuma akan Abu Qasim Khaqani da Ibn Ghalbun. Ta hanyar fataha kuma Imam Abu Amr Dani ya karanta akan wato akan Abu Fatah Faris. An fahimta ko? Wa qara al-qurra'u as-sab'a illa Nafi'an bi fatiha. Qurra'u as-sab'a sun karanta ta wa mahayaya baki ɗayan su, fa yakun liqalun al-iskan bila khilaf. An fahimta wannan ko? Wa ala wajhi iskan la liqalun wa liwarshin yata'ayyanu al-maddu. In ku kai iskan to sai kai madda, wama da ya kuma min qabil madd lazim kenan. Ha, da an samu harafin madda ba ne an samu mi, an samu sakin. To shine ya ce fa wa qara qura saba illa Nafi'an fatiha fa yakun liqalun al-iskan bila khilaf. Wa ala wajhi iskan al-ya'i liqalun wa liwarshi yata'ayyanu al-madd fi al-alif qabla sitt harakat waslan wa waqfa. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. An fahimci wannan ko? To sai ce wa amma ulan wajhi wa baiti bi Nuhin, wa amma ulan wajhi wa baiti bi Nuhi an liwan wa siwahu udda aslan li yuhfala. Wa amma ulan, so ake ce ma amma, amma Nafi wa Ibn Amir, Nafi wa Ibn Amir. Wa ulan Imam Hafs kenan, Imamu Nafi da Imamu wato Ibn Amir da Imamu Hafs, an fahimta ko? Sun karanta wato wajihi, wajihi na wajihi ta zo. Faƙul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an. Nafi da Ibn Amir da Hafs. Faƙul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an wa amma ulan wajhi. To wa baiti bi Nuhin, ha, ولمن دخل بيتي مؤمنا وبيتي بنوح عن لوان، عن لوان وعن لوان Hisham. To da Hafsu da Hisham suna karantawa waliman dakhala baitiya mu'mina. Da kaji mutum ya ce baitiya, to ko dai zan qira'a ce ta Imam Asim ta hanyar Hafsu, ko kuma qira'a ce ta Hisham an Ibn Amir. An fahimta ko? Rawi ɗaya daga Ibn Amir, rawi ɗaya daga Imam Asim. Hafsu da Hisham suke karanta baitiya mu shine a hujjarka, ha, wa baiti bi Nuhin. Kaga ya ce bi Nuhin dan ya kauce mana suratul Baqara da suratul Hajj. An fahimta ko? Sai ya ce wa baiti bi Nuhin kawai, baiti alli wa to wasiwahu na cikin suratul Baqara kenan da na suratul Hajj. Udda aslan li yuhfala wa udda wa aslan wa alli yuhfala. To kaga Nafi ya shigo su can da daga Hisham ne sai Hafsu, to sai Nafi ya shigo shi ma, amma ga wanda ba na baitiya ba. In shi Nafi ya zo zai ce waliman dakhala baiti mu'minan walil mu'minina wal mu'minat.
ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. Wannan Qalun da sauran qurra in bacin Hafsu da Hisham. Waliman dakhala baiti mu'minan walil mu'minina wal mu'minat, wane ne? Warsh. An fahimta ko? Yawwa. To shine yake so ya gaya muna. Amma sauran matahir baitiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud, kaga wane ne? In kace baitiya, kaga ka karanta Hishamu da Hafsu da Warshu da Qalun, duk haka suke karantawa. Can ma na cikin suratul an tahira baitiya, cikin suratul Baqara, shi ma duk haka ne. Wa Hafsu, Imam Qalu, Imam Nafi' ya shigo cikin su, yayi musharaka tare da Hisham da Hafsu. An fahimta ko? Ga wayanta shine mai hujjaka wasiwahu udda aslan li yuhfala. An fahimci wannan ko? الشرح ya ce ya fataha al-ya'a Nafi'un wa Ibn Amir wa Hafs fi lafzi wajhi fi faqul aslamtu wajhiya lillah fi surati Ali Imran wa inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatarani. An fahimta ko? Lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa fi surati al-An'am. Wa askana al-ya'a ghayruhum fi al-mawdi'aini. Wa fataha Hafs wa Hisham al-ya'a fi lafzi baiti. Da Hafsu da Hisham sun yi fatihin ya'u fi lafzi baiti wa liman dakhala baiti mu'mina fi surati Nuh. Wa askanaha ghayruhum, wanda ba su ba na qurra sun yi iskani. Wa dalilu wa baiti bi Nuhi alliwan. An bayyana ko? Wa qara Hafsun wa Nafi' wa Hisham bi fathi ya'i baiti fi ghairi mawdi'i surati Nuh, wa dhalika fi mawdi'aini. Al-awwal fi surati al-Baqara an tahhira baiti lit-ta'ifin, wannan qira'a Nafi' kenan da Hafsu da Hisham. Sai na biyu wa tahhir baitiya lit-ta'ifin fi surati al-Hajj, wannan qira'a ce tawa Nafi' da Hisham da wa tahhir baiti qira'a sauran qurra. Wa qara'a baqi al-qurra bi iskani la'i fi al-mawdi'ain, والدليل وسواه عد أصلا ليحفل. Sai Imam Shatibi shi da bayanin cewa wa ma'shuraka'i min wara'i dawwanu wali dini an hadin bi khulfin lahu al-hula. Wa ma'shuraka'i, ya ce haka nan kalmar shuraka'i min wara'i, an fahimta ko? Dawwanu wanda ke karantawa min kalmar shuraka'i. Wa yawma yunadihim ayna shuraka'i qalu adhannaka ma minna min shahid. Ibn Kathir shi addawwanu, an fahimta ko? Sai min wara'i wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira. Wara'iya Ibn Kathir mai dalilin ka karanta da fata suka ce wa ma shuraka'i min wara'i dawwanu, shikenan. An bayyana ko? To walidini lakum dinukum walidini lakum dinukum walidin an hadin bi khulfin lahu al-hula. Walidini an hadin wa an Hafsu hadin wa hadin amma bi khulfin, shi Bazzi bi khulfin lahu al-hula wa allahu Al-hula Nafi.
lahu Hisham.
To kenan Imamu Nafi da Imamu Hisham, an fahimta ko? Imamu Nafi bi akmalihi da Imamu Hisham da kuma Imamu Hafsu suna karanta shi qawlan wahidan lakum dinukum waliyadin. Bazzi yana karanta shi lakum dinukum waliyadin tare da su, kuma yana karanta walidin ba tare da su, yasa bi khulfin anhu, huska biyu ga Bazzi, yana da iskani yana da fataha. Amma su Imamu Hafsu da Imamu Hisham da Imamu Nafi suna karanta shi bil fathi qawlan wahida. An fahimci wannan ko? Me dalilin ka walidin an hal mi khulfin lahu al-hula. An fahimta ko? To sai ya ce qara Ibn Kathir ga sharhi mu, ya ce qara Ibn Kathir mi fathi ya. Imam Ibn Kathir ya karanta da ima ya'un fata fi lafzi shuraka'i fi qawlihi ta'ala ayna shuraka'i qalu adhannak. Zai karanta ayna shuraka'i qalu adhannak. An fahimta ko? Fi surati Fussilat. Wa lafzi wara'i wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, yana karanta shi wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira Fi surati Maryam wa askana ghayruhu fil mawdi'ani. Wanda ba Ibn Kathir ba, sauran qura'u a guda shidan nan suna karanta shi bil iskan. Wa qara'a Nafi' wa Hisham wa Hafs. Imam Nafi' da Imam Hisham da Imam Hafs sun karanta bi fathil ya'i, lakum dinukum waliya din, fi suratul Kafirun qawlan wahida. Wa rawa al-Bazzi fiha wajhani. Imam al-Bazzi ya ruwaito huska biyu, al-fath wal iskan. Yana karantawa kamar tare da su, kuma yana karantawa tare da saura, shi ko ina ya ɗabi rabo ne. Wa bil fath qara'a lahu Dani ala Abi al-Fath Faris. Shi wato da fataha shi Imam Dani ya karanta akan wato daga wurin Abul Fath Faris, da iskani kuma ya karanta akan Farisi. Wa dalilu walidini an harin bi khulfil ulhula. Da ka karanta aka ce mai hujjarka, wannan shi a hujjarka, shi a madogararka, shi a hujjar da zaka bawa zan ka tsira. An fahimci wannan ko? An fahimta? Mamati ata ardi sirat ibn Amir wa fi an-naml mali dum liman raqa nawfala. Yace mamati ata, mutuwa ta tazo. Kaga na wani mamati ata, mutuwa ta tazo. Eh, kaga na wani wa'azi ne. To mamati, kalmar mamati, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Mamati ata, Imamu Nafi bi akmalihi yana karanta shi bil fathi. Kaga in kana karatu da qira'an Nafi ya zaka ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Qira'a ce Imamu Nafi. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. قراءة
Imam Hafs.
إيه؟
Imam Hafs.
Mamati أتا هو أنك mamati أتا wake ci wanda wake cewa mamatiya Nafi ne kake cewa mamatiya. Mamati ata. To sai nace qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Eh, Qalun iskani ga qawlan wahida ya jama'a. Wa mahyaya ba shi mun ka faɗi ba. Wa bil fathi khuwila. Eh, qurra'u guda shidda suna fataha. Muka ce Warshi na tare da su huskarsa ɗaya, huska ɗaya ta iskani bai tare da su, sai dan Qalun shi dan ba faɗa ba, shi ke da iskani. To yanzu da ni fataha ne cewa mahaya, kaga Warshu ne huskarsa ta biyu. Tun da Imamu na shi ke cewa mamatiya, tun na ce mamatiya ko na ce mahaya, huska ɗaya ta Warshi kenan. Amma ni ce mahayai wa mamatiya, ka Qalun ne qawlan wahidan, da iska Qalun ne qawl amana Nafi' ne qawlan wahidan, huska ɗaya ta Warshu, kuma iskani dama shi Qalun ne ke, kaga an ce Nafi qawlan wahidan, sai a kiyaye. Yace ardi sirat ibn Amir, ardi sirati ibn Amir. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة. أرضي واسعة ابن عامر. قل هذه وأن هذا صراطي مستقيما، صراطي مستقيما. كاغ ابن عامر ده صراطي da ardi shi karanta su. Yace wa fin namli mali dum liman raqa nawfala. Namli fi namli mali la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin. Fi namli ya kebe ta ne na kaka hada ta suke sotul Yasin. To sai ce ma fi namli mali, mali take sotul namli, yace mali la ara al-huda huda. To dum wa addum wa alliman wa arraqa wa annahu fala Asim. Yawwa, to kaga Imamu Ibn Kathir da Imamu Hisham da Imamu Kisa'i da Imamu Asim suna karanta maliya la ara al-huda huda. Wayanda ba su ba da wadawa ne abbe shigo nan ba.
Wanda bai shigo ba akwai Nafi.
Aha.
Sannan akwai Hamza.
Aha, biyu kenan.
Sannan akwai Ibn Zakwan.
Na'am, bai shigo ba saboda wannan Hisham ya shiga.
Sannan akwai Ibn Amir.
Akwai Ibn Amir. To wayannan su ne suke karanta mali la ara al-huda huda, amma waɗanga dumli man raqa nawfala suke karanta maliya la ara al-huda huda.
An fahimci baitin ko? To shine ya ce fataha nafi'iya wa mamati wa mamati lillahi rabbil alamin fi suratul an'am wa askanaha ghayru. Shi kadai ke karanta wa mamatiya. Wa fataha ibn amir al-ya fi lafzi wa anna hadha siratiya mustaqima fi suratul an'am. Wa lafzi inna ardi wasi'a, ina kan suratul Ankabut ina kanta ardi wasi'a wa askanaha ghayru. Wa fataha ibn kathir wa hisham wal kisa'i wa asim al-ya ما لي لا أرى الهدهد في سورة النمل وأسكنها غيرهم والدليل وفي النمل دم لمن راق نوفلا. An fahimta ko? To sai ma da cigaba da cewa wali na'jatun ma kana lithnain ma'ma'i thamanin ulan wa dhullatu thani anjila ko anjala ko duk ɗaya ne, jila ko jala. Yace wali na'jatun, kalmar wali na'jatun, inna hadha akhi lahu 99 na'ja wali na'jatun wahida ko waliya na'jatun wahida. Sannan ma kana li min ilmin bil mala'il a'la. Sai ko ma kana li guda biyu ne. Ma kana li alaikum wa ma kana li alaikum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Shine ce ma kana li ithnain guda biyu ne da ka sani. Ma'ma'i ma'ma'i tare da kalmar ma'i thamanin guda takwas. An fahimta ko? Su ma'i ɗin nan guda takwas. An fahimta ko? Su ma'i guda takwas su ne na cikin suratul a'raf, arsil ma'iya bani isra'il lan taqtulu lan takhruju ma'iya abadan, ba mai abadan ba, walan tuqatilu ma'i aduwa, dan shi abda ainun ba hamza ba. An ka fahimta ko? Kaga an samu biyu. Sai guda uku cikin suratu al-kahfi, innaka lan tastati ma'iya lan tastati ma'iya sabra, guda uku ne. Kaga mun samu biyar kenan. Sai kuma wane ne kuma? Hadha dhikru man ma'i wa dhikru man qabli, kaga shi ma irin shi ne. Sai kuma inna ma'i rabbi sayahdin. Sai kuma na ƙarshe wanne ne a na ƙarshe? Ma'i yaridi an yusaddiquni. Kaga ya kawo sunne ce ma'i thamani, guda takwas ne su ma'i. An bayyana ko? To ulan Imam Hafs wa dhullatu thani, ya ce na biyu a cikin suratul dhulla. Wace ake suratul dhulla? Shu'ara. Innahu kana azaba yawmin dhulla. To ba wata sura da ake dhulla ba, to shi yasa ya ce wa dhullatu thani, sura da ake cewa suratul dhulla, to ita suratu abin na shu'ara na biyu ɗinta. Wane ne annabi cikin suratul shu'ara? Shine wanda ke cewa wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. To shi athani in anjila, wato Hafsu ya tare da wa, tare da Warshu. Amma sauran an ga dalina adatun da ma kana li min ilmi, ma kana li alaikum, da ma'i guda takwas, duk Hafsu na karanta su bil fatihi. Yana karanta inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahida. An bayyana ko? Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yakhtasimun. ما كان لي عليكم من سلطان وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. An fahimta ko? Sai ma'ma'i ثمانية. فأرسل معي بني إسرائيل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا لن تستطيع معي صبرا. Ga sunan guda uku. هذا ذكر من معي وذكر من قبلي إن معي ربي سيهدين فأرسله معي رد أن يصدقني. Wannan duk Hafsu ne haka ke karantawa. Sauran qurra wanda ba Hafsu ba, askanaha ghairu Hafsa fil mawadi' thamaniya, duk suna iskani. Wanga da anka jiya to Hafsu ɗaya ke karanta su da saura duk kasara ce. Da kaji mutu ya ce ya yi ma ɗaya daga cikin wannan fata kuma yana wata ruwa ba Hafsu ba, to da muke shi da mai hujjarka bai da hujja. An fahimci wannan ko? Wa fataha wa Hafsun wa Warsh.
Shi kuma Imamu Warshi ya bi Imamu Hafsu a waje ɗaya, shine na biyu na cikin shine wa dhullatu thani anjila. Yace wa man ma'iya min almu'minin, almawdi' athani fi surat ash-shu'ara, wa askanaha ghayruhuma, wa hadha ma'na qawl an-nazim wa dhullatu athani anjila. To sai baitin mu na gaba ya ce wa ma tu'minu li yu'minu bi jawaya ibadi yasif wal hadfu an shakirin dala. Yace wa ma tu'minu li, tu'minu li, yu'minu bi, wa in lam tu'minu li fa'tazilun. An fahimta ko? Shine ya ce wa ma tu'minu li, sai yu'minu bi, wal falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. To ja wa ajja Imam Warshu shi ke karantawa wa in lam tu'minu li fa'tazilun, shi kadai duk cikin ƙurawar saba. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Imam Hafs kenan, Imam Warsh kenan, shine ja wa ma tu'minu li yu'minu bi ja shikenan. Wa ya ibadi yasif, ya ibadi sif wa asif Shu'ba. Imam Shu'ba na kanta ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi la khawfun alaykum, ya ibadi yake karanta shi. To nan inda rikici yake a ga qurra'ul Kufa, ga mushaf na qurra'ul Kufa babu ya, babu ya ga ya ibadi la khawfun, da suna karanta shi bidun ya ga mushaf na qurra'ul Kufa. Amma ga mushaf na qurra'ul Basra da na qurra'ul Madina akwai ya'un. Illa ina matsala take, wasu suna iskani kenan, wasu suna fataha. Su iskani suke baki ɗansu, ba wasu suna iskani, su iskani suke yi masu ya'un. Dan ya ce ibadu yasif, mai karanta bil fataha shine kawai Shu'ba. To Shu'ba kuma yana cikin qurra'ul Kufa, su kuma qurra'ul Kufa ba sa ya ba. To sai mu diba magani ya an ka rubuta shi ga qurra'ul, to ga riwayar Shu'ba in ka je mushaf za ga an sa ya'un, an sa ya'un ga ƙira'a ta wannan kenan bai bi rasmi na ƙura'ul Kufa ba, sai bi rasmi na ƙura'u al-Madina da ƙura'ul Basra. Sai da ya sa wannan, da a ce bai sa ba ya zawadi ce yasa ya koma min ƙibali ya ati zawa'id kenan, ba ya wal idafa. To tun da ya sa ya bi rasmi na ƙura'ul Basra da Madina suke karanta ya ibadi, to shi sai ce bil fatihi ya ibadi yasif. Dan na diba musaf na qurra na Shu'ba na ga bil ya ne ba ya zawadi bace, ya wace an ka aza thabita ya wal idafa din. To saboda haka shi kadai ke karanta ya ibadiya la khawfun alaikum al-yawm. Wal hadf shahi ita wannan yawon ɗin zan babu ita a ce ya ibadi an shakirin dala. Hamza, Imam Hafsu da Hamza da Kisa'i da wa Ibn Kathir. Ka qurra'u al-Madina da qurra'u al-Basra su sun ithbatul ya. Ila me suke yi? Su iskani suke, suna ba su masu fataha. Ka bayyanta ko? Kenan ina kana karatu da qira'a ta Imamu Nafi zaka ce ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm. In kana karatu qira'a ta Abu Amr al-Basri zaka ce ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm. An fahimci wannan ko? Yawwa. To shine ya ce ash-sharhu. Kun fahimci baitin da kyau ko? Ban ji ansa da ƙarfi ba. To yayi. Yace fataha Warshun wahdahu aliya, Imam Warshi kada yayi fataha ga yawon wal yu'minu biya la'allahum yarshudun fi suratul Baqara. Wa fataha kadhalika aliya fi wa in lam tu'minu liya fa'tazilun fi suratul Dukhan, wa askanaha ghayru, wa askanaha fil mawdi'ain ghayru. Wa qawluhu wa ya ibadi yasif wal hadfu an shakirin dala, ay lafdh ya ibadi la khawfun alaykum al-yawm fi suratul Zukhruf. Athbata Shu'ba aliya maftuha waslan وساكنة وقفا. إن ذي وقف زيت يا عبادي يا كما تهذا قراء المدينة قراء إيه البصرة. أم بينتكم؟ وحذفها في الحالين حفص وحمزة والكسائي وابن كثير. أم بينتكم؟ وأثبتها ساكنة في الحالين نافع وأبو عمرو بن عامر. ابن عامر من ناس كسمه هو ابن أظن يناس كنسو tunda mun ce Ibn Kathir ya shigo, kaga wa zai rage muna? Nafi ne da Abu Amr ibn Amir suna karantawa ya ibadi la khawfun alaikum al-yawm, suna karanta shi bisukun waslan wa waqfa. Sai baitin mu na ƙarshe ko?
Wa fathu wali fiha liwarshin wa hafsihim wa ma li fi yasin sakkin fatakmula. Yace wa fathu wali fiha, wali fiha ma'arib ukhra. Wake fataha ta liwarshin shi ka karantawa waliya fiha ma'arib ukhra, shi kanta waliya. Shi yasa ce in an ce ka karanta waliya fiha, ce me aka ce wali wa fathu wali fiha wa fathu wali fiha liwarshin kawai. Sai wa hafsihim, shi kuma Hafsu wa maliya fi yasin. An fahimta ko? Wa me ne me na take cikin yasin? Maliya la a'budu alladhi fatarani ko? To zai yana karantawa maliya shi Imamu Hafsu. Wa maliya fi yasin sakin fatakmula. Wa maliya fi yasin sakin fatakmula. Wato Imamu Warshu yana kanta wali fiha ma'arib ukhra da shi da Imamu Hafsu, dan wa fatu wali fiha li Warshin wa Hafsihim. An fahimta ko? Ba sabon magana ba ce, suna tare. Wa fatu wali fiha li Warshin wa Hafsihim, da Warshu wannan wawu ɗin ta tsafi ce, ba ta ibtida'i ba ce, ba wacan abin nan matatan qadiyati ka ba su ba ne. Wa fatu wali fiha li Warshin wa Hafsihim, da Warshu da Hafsi karanta wali fiha ma'arib ukhra. Aka ga riwaya Hafsa kamar karanta shi ko wali fiha ma'arib ukhra. To sai ce wa maliya fi yasin, ita ko cikin yasin sakin ba kowa ke iskanin ta ba sai mutum guda. Fatakmula, fatakmula wa fatakmula Imam Hamza shi karantawa wa mali la a'budu alladhi fatarani, wa mali la a'budu alladhi fatarani. Kaga sai ya sara min fatakmula kuma shikenan, sai kuma bai to ne sun kammala an kare. Wa mali fi wa mali fi wa mali fi yazina sakin fatakmula, sun cika kuma shikenan, ramzi kuma ya daidai. Imam Shafi shikenan. Yawwa, kaga yanzu in ka ƙirga za ka guda 30 ɗin ne, guda 30 ne za ka gansu waɗanda da ya ta kawowa, da ka bi su ɗaya bayan ɗaya za ka guda 30 ne ya gama maka su, kuma sun cika 212 khilafi. In ka kirgo kuma za ka sun baka 212. Allahu akbar. To wannan shine dai ƙarshen wannan babi na ya'atul idafa. Shine cewa ashara an-nazim bi qawli fatakbala ila itimami babi ya'atul idafa. Ya cikar da baitin kuma ya ba mu ramzi na Hamza kuma ya tafi daidai shikenan. Allah ya samu dace, Allah mana muwafaqa. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.